Littafin Matan Alhazai kashi na 15, sannan kashi na ƙarshe, kashi na ƙarshe. Hajiya Zuli babu laifi ta ciwu sosai yadda ya kamata saboda ta ba ma Ibrahim haɗin kai yadda ya kamata. Ibrahim kuma dama a hannu yake. Ibrahim ba ƙaramin ciwuwa ya yi ba. Sai da suka yi iya mai isarsu kafin nan kowanne ya bar ɗan uwansa. Allah sarki, wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai. Gefen Hajiya Samira kuwa, Hajiya Samira mijinta alhajinta kenan ya kira ta ya ce mata yana hanya yanzu haka ma ya shigo gari nan da minti 30 yana so ya samu abinci wanda zai dafu da wuri irin indomie da ƙwai hakan nan a ajiye masa. Ta ce Alhaji ban da lafiya. A'a, ban san wannan zancen ba. Ni dai kin ji abin da na gaya miki. Nan kuma fa tana tare da Aliyunta ne yana buga mata wutsiya sosai. Tana ta ihu a hotel sannan ga alhajinta kuma ya dawo. Rasa abin da za ta yi ta yi, ta shiga uku ta lalace. Alhaji in ya dawo bai samu abin da yake da buƙata ba, komai zai iya faruwa saboda dama yana zarginta in bai samu abin da yake so ba kan ai ta kaɗe. Da wannan tunanin nata ta tashi cikin gaggawa ta yi abin da ya kamata. Kafin ya dawo kuwa ba abin da ta iya haɗa masa illa ƙoyi kawai da ta soya masa, sai ruwan shayi mai kauri. Alhaji nata yana dawowa ya ce, to ina saƙona da na gaya miki tun a waya? Ta ce Alhaji, Alhaji, ban gane Alhaji ba. Kina nufin kenan ba ki yi ba? Ta ce wallahi Alhaji ban yi ba. Na gaya maka ai ban da lafiya ne. Ok, shikenan na ji. Dama ai na san cewa ba kya gida. Kin tafi yawon ki ko? Yawon banza. An gaya miki abin da kike gaba ɗaya baya zuwa min kunnena ne? Saboda haka ki je na sake ki saki ɗaya. Haba Alhaji, don Allah Alhaji ka yi haƙuri, don Allah Alhaji ka yi haƙuri. Wallahi ba zan sake ba. Na dai gaya miki ba na so in dawo in ƙara samun ki a gidana. Na gaya miki kenan, wannan kenan. Gefen Hajiya Hindu kuwa, Hajiya Hindu ga tana a kwance a hotel. Ta yi shiru abin duniya ya mata yawa. Tana nan tana ta faman shure-shure. Alamun ba ta da lafiya, cikinta ne wai yake ciwo. Ta yi juyin duniyan nan amma wanda yake tare da ita a hotel ɗin wato Aliyu kenan. Dama su biyu ne shi ɗaya, dama su biyu ne ita da Hajiya nata wato Hajiya Samira kenan. Haka take da shure-shure. Aliyu fa tabbas da ya kalla kuma matan nan mutuwa za ta yi. A take ya sa kayansa ko wanka bai tsaya ya yi ba ya gudu abunsa. Gudunsa ke da wuya bai wuce minti 30 da guduwa ba. Ya kalla ana posting cewa wata baiwar Allah ta rasu a hotel mai suna Hajiya Hindu. Ga nan katinta na ɗan ƙasa da abubuwa da shirin da ya ba da cewa sunanta kenan. Aliyu yana gani an yi posting a media ya ce na shiga uku. Kenan matan nan kenan ta mutu kenan? Wai gaba ɗaya da hankalin shi ya yi dubu to ya tashi. Ya rasa abin da zai yi. Ai a take ma barin gari ya yi ya koma ƙauye abunsa da zama saboda baya so a kama sa da laifin da bai aikata ba. Ita kuwa Hajiya Samira tana zaune tana cikin ba ma mijinta haƙuri. Ta kalla ana labaru a TV. Gabanta in ya yanke ya faɗi ta ce na shiga uku. Inna lillahi. To wannan da gaske ne kuma? Haka take faɗa a zuciyarta ba ta fitar da shi zahiri ba. Alhaji ya ce na gaya miki kafin na dawo kada in samu ko da tsumman ki ɗaya a gidan nan. Fita ya yi ran shi a ɓace. Ta zauna a wajen ta ci kuka ta ci kuka ta gode ma Allah. Ta ɗauki wayarta ta kira layin ƙawarta Hajiya Hindu amma ina san baya shiga sai ma a kashe. Daga bisani haƙura kawai ta yi. Bayan an yi jana'idan Hajiya Hindu da kwana 4, Hajiya Samira kuma an bi Alhaji bugun duniyan nan. Alhaji Tahir kenan shine angon nata, kar ku ce ban kira sunan shi ba. Da ƙyar da magiya aka samu aka ba su haƙuri ya amince ya dawo da Hajiya Samira. Ita ma harkan bariki kan ta yada shi a gefe ta ce ta tuba. Ta yi taubatar nasuwa ta koma ga Allah, wannan kenan. Gefen Hajiya Maryam kuwa da Yakubu, ita ma fa Hajiya Maryam asirinta ya tonu saboda ta gayyato Yakubu har cikin gida da ita da Hajiya Halima. A nan suke da sheƙi ayarsu yadda Yakubu yake buga musu wutsiya sosai yake haƙar su. Ya haƙi wannan, ya haƙi wannan, ya haƙi wannan, ya haƙi wannan. Babu wacce bata ciwu iya ciwuwa ba a cikinsu. Sun yi kuka sun yi magiya. Suna cikin wannan sheƙi ayar nasu kenan.
Alhaji wato Hajiya, Alhajin Hajiya Maryam kenan ya shigo. Alhaji Mutallab kenan. Ya shigo ya yi sallama ya kai baki nawa, amma jiɗin babu wanda ya samu ta ansa masa a cikin su biyun nan. Sannan shi ma Yakubu an sa shi a ƙoramar jin daɗi, bai ma san cewa Alhaji yana knocking ba. Turo kai ya ranshi a ɓace yana shigowa ya kalla Yakubu tsirara haihuwan uwarsa da kuma Hajiya Maryam da kuma Hajiya Halima. Suna nan suna ta buga sha'aninsu, babu abun da yake damunsu. Shiru ya yi tamkar wanda an dasa shi a gun ɗin. Gaban shi ne ya yanke ya faɗi, ran shi ya ɓaci. Idan ran shi ya yi dubu to ya ɓaci. Hankalin shi ya tashi, ya ma rasa abun yi. Bakin shi ne ya soma ɓari yana so ya musu magana amma ya kasa. Sun yi iyayensu, daga bisani suka fara sassauta wa junansu. Hakan ne ya ba su daman sauraron wa ke tsaye a kansu. Aiko suna ɗagowa suka kalla, Alhaji Tahir ne. A 150 kowacce ta shiga taitayinta suka kama kukan rashin kunya. "Don Allah Alhaji ka yi haƙuri, wallahi aikin shaiɗan ne, sharrin shaiɗan ne wallahi. Alhaji don Allah ka yi haƙuri." Kowacce da kalan magiyan da take ma Alhaji. Amma ina ba Alhaji bai ma saurare su ba, bai ma san cewa suna yi ba. Ciro bel ya yi ya dinga cin ubansu, duka yake musu ta inda ba sa tsammani. Shi kuma Yakubu zuwa ya zai gudu, Alhaji ya ce, "A'a, dakata ɗan samari, yi tafiyanka hankali, sa kayanka ka tafi abunka. Ai su suka kira ka, in ba su kira ka ba za ka zo ne? Ai laifinsu ne, sun baka ƙofa ne. Ba su baka ƙofa ba za ka zo ne? Ba za ka zo ba. Saboda haka je ka abunka. Allah ya tsare, sannan kai ma Allah sa ka gyara halinka, saboda kai ka san cewa duk wanda ya zina da matan aure laifin shi kisa ne, ko ba haka ba? Ina ka san wannan hukuncin ai ko?" Kai ya gyaɗa masa alaman eh ya shina, ya ce, "To in ka ga dama ka je a maka hukuncinka, in ka ga dama ka bari sai an je can to Allah ka yana nan yana madakata, yana jiran koma wane ne." Haka jikin Yakubu ya yi sanyi, ya tsuguna yana ba ma Alhaji Mutallab haƙuri, ya ce, "A'a, ba ni ka ba haƙuri ba. Allahn da ka ma laifi shi za ka ba ma haƙuri ba ni ba. Ka wuce ka tafi, ba na son ƙara ganin ka." Wucewa Yakubu ya yi sansan ya tafi abunsa. Yana fita ko bai wata wata ba ya hau titi a guje. Aiko bai ankara ba kuwa mota ta yi sama da shi, ta yi ƙulin ƙulin rakiya da shi sai a ƙasa. Yana faɗowa, kafin ma ya faɗo ina rai ya yi halinsa. Wannan kenan. Gefen Hajiya Halimat kuwa da ita da mijinta Mutallab, ya ce, "Wato aikin da kike min kenan a gidana bana nan ko? Shikenan ba komai, da ke da ƙawarki Halima ko? Na rantse da Allah in na ƙara ganin ku wallahi sai na kashe ku. Sai na kashe ku, na rantse da Allah." Haka ya rantse ya walle ya ce akan ya ƙara ganin su ya kashe su. Ai jikinsu na rawa kowacce ta shiga taitayinta suka fita 150. Ya ce, "Na rantse da Allah na sake ki saki uku. In na ƙara ganin ki a gidana wallahi sai na kashe ki. Kar ma ki nuna cewa kin san ni. Allah ya sa ma haihuwa ɗaya muka da ke kuma ɗan ya mutu. Macen kuma tana gidan mijinta. To bari in gaya miki ji, ke da ƴar nan har abada ko da wasa kika ce wa ƴarki ce wallahi sai na kashe ki. Na gaya miki kenan." Haka ta fita jikinta na rawa ta fita ta tafi tana ta kuka a hanya ita da ƙawarta Halima. Wannan kenan. Alhaji Mutallab ne ya zauna ya yi tagumi, ya rasa abin da zai yi, ya rasa abin duniya duk ta masa zafi, ya rasa abin yi. Yana cikin zaunansa kenan sai ya ji wayansa tana ringing. Ɗauka ya yi, wata ma'aikaciyarsa ce, wata bazawara mai yaro ɗaya wanda mijinta ya rasu a hanyar hatsarin mota a hanyar Abuja, kuma yaron gidan Alhaji Mutallab ne. Aiko tana kiransa ta ce, "Alhaji kana gida ne?" Ya ce, "Eh wallahi ina gida. Lafiya? Na ji muryanka wani kala." "Wallahi ban da lafiya ne." "Allah sarki. To Alhaji zan iya zuwa in duba ka?" Ya ce, "Oh to ba damuwa, za ki iya zuwa mana. Amma dai ki sauri saboda ina so na kwanta." "Ba damuwa, gani nan zuwa Alhaji." Kashe wayan su ke da wuya kenan, bai wuce minti 5 ba sai ga ta shigo da sallama a bakinta. Tana shigowa ba ta ɗauka cewa babu kowa a gidan ba. Ta yi sallama ya kai baki biyar kafin nan ya ji a sama ya sauko da murmushi a fuskansa. Yana saukowa tana ganin ta ce, "Alhaji wannan murmushin naka na yaƙe ne. Me yake damunka Alhaji?" Bayani Alhaji Mutallab ya yi mata from A to Z. Ta ce, "Allah sarki. To Allah ya shirye su. Allah ya sa kuma su gane cewa abin da suke yi ba daidai ba ne." Ajiyan zuciya ta sauke ta ce, "To Alhaji idan ba damuwa tun da ka kalla mijina ne ya rasu.
Ina da yaro ɗaya, kai ka san komai. Alhaji, in ba damuwa ina son ka, dan aure ka ko dan na cire maka wannan takaicin da yake damun naka. Ajiyan zuciya Alhaji Mutallab ya sauke ya ce, da gaske kike za ki aure ni? Ta ce, wallahi Alhaji na aure ka, me a ciki? Duk da cewa ka girme ni sosai, ka bani shekaru zai kai 20. Amma Alhaji wallahi na yarda zan aure ka. Shikenan ba komai. Alhaji Mutallab ya ce, idan kin yarda daga yau zuwa gobe aurenmu, kin yarda? Ta ce, na yarda wallahi. A take a wajen ya tura mata sadakinta da komai da komai ₦5 miliyan. Ya ce, to ga wannan sadakin ki ne. Ta ce, Alhaji na gode, na gode. A'a ba komai, ba komai. Wannan kenan. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe aka ɗaura auren Alhaji Mutallab Muhammad Ɗanja da kuma Hajiya Hauwa Ibrahim Mai Takalma a kan sadaki ₦5 miliyan lakadan ba ajalan ba. Wannan kenan. Amarya ta tare zuwa ɗakinta, magana ya ƙare. Allah sarki, Allah mai kyauta da ƙare kenan. Wannan kenan. Sai kuma gefen 'yan biyu, Ashafat da Ashirif. Ashafat da Ashirif Allah ya shirye su gaba ɗayansu, sun daina harkar mata. Don yanzu haka ma sun koma makaranta saboda ƙarin ilimi. Daman jahilci ne yake damun su, yasa suka koma makaranta. Wannan kenan. Gefen Dr. Shamuna kuwa da Fatima babu laifi, sun yi alƙawarin aure a tsakaninsu don sun daina wannan rayuwar nasu na shashanci da kuma ɗauka ma juna ɓacin ran mahaliccinsu. Sun koma rayuwa tamkar wasu yaran sahabbai akan cewa insha Allahu nan da wata 3 shine aurensu. Haka suka yanke. Haka suke tafiya cikin rayuwarsu cikin jin daɗi da kuma ƙaunar junansu. Babu laifi sun shiryu kuma sun shiryu, sun yi tuba taubatan nasuha, tuban da ba za su sake aikata laifin da ake aikatawa ba. Abin gwanin sha'awa, gwanin daɗi. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Hajiya Zuli kuwa da Laure da Zulai babu laifi, ana nan fa labari kan dai yadda yake haka yake, babu ƙaƙƙautawa. Har da Hajiya Momi da Hanne da Shafa da Rabi'u ana nan fa ana ta sheƙe aya a ɗaki. Haka kowanne a cikin Ibrahim da Rabi'u suka sa wa'yannan mata guda huɗun ɗin, ko in ce biyar ne: Hajiya Zuli, Laure, Zulai, Hajiya Momi, Hanne, Shafa. 'Yan mata guda uku, mataye kuma guda shida ko in ce guda huɗu. Haka suka sa su a ɗaki, kowanne guda uku ya runguma. Tabbacin aikin asha kenan. Namiji ɗaya mata uku, namiji ɗaya mata uku. Suna cikin falo suna ta sheƙe ayansu, babu laifi. Abubuwan su fa sai ƙara gaba gaba yake ba ƙaƙƙautawa. Ibrahim haka yake zura wa Zuli wutsiyarsa a ƙasan da sai ya cika mata. Ita ma ko Laure tana nan tana ta zuƙan nononsa sosai a hannunta. Sannan Hajiya Zuli kuwa tana gefe tana jira a gama a zo kanta. Wannan kenan. Gefen Hanne kuwa da Shafa da Rabi'u yadda suke morewansu fa ba a cewa komai. Suna cikin wannan yanayin nasu kenan. Sai ga Abdul ya banko ƙofa ya shigo tamkar wanda aka koro sa. Aiko yana shigowa ya kalli Hajiya Zulai da Hajiya Momi suna zaune suna ta faman mammatsa sawunsu. Suna da buƙatar ɗa namiji gaba ɗaya kuma ba su samu ba. Ga nan yaran gidansu sun bar su suna ta faman sheƙe ayansu, amma su kuma suna gefe hankalinsu in ya yi dubu to ya tashi. Abdul kuwa ai ƙarasowa yana zuwa ya kama su. Babu inda za mu da su sai cikin ɗakin Hajiya Zuli. Suna shiga aka kulle ƙofa kirif. A take ya ci gaba da sarrafa su. Yana tsotsa ya kama nan tsotsi nan, ya kama nan ya tsotsi nan. Haka ya ware ƙafafunsu gaba ɗaya ya sa bakin shi a ƙasan gindinsu sai tsotsa yake tamkar wanda ya samu lollipop. Ya tsotsi wannan ta dinga ihu tana magiya. Ya dawo kan wannan ma ya tsotsa ya lasa. Haka ya dinga cika musu hannun shi a ciki yana gurzawa. Daɗi kan daɗi, kunama ya harbi gyambo. Idan hankalinsu ya yi dubu to ya tashi saboda sun samu gamsuwa sosai yadda suke da buƙata. Daɗi ya ratsa kowacce. Ya dinga musu abubuwa guda ɗaya. A hankali ya juya su ya yi goho da wannan. Ya dinga aikin buga mata gwaɓo sosai yadda yake so. Babu laifi ko ba komai ta ciwu iya ciwuwa sosai matuƙa gaya. Ni nan ɗan Bello ni ma shaida ne akan yanayin ciwon da ta yi. Gaskiya ta ciwu babu laifi. Idan ana cewa mutum ya ciwu ba a magana gaskiya. Ni nan sai da in sara saboda yanayin ciwon da ta yi babu laifi. Allah sarki. Sai da ya mai isarsa kafin nan ya ɗaga su ya koma gefe. Kowacce ta shiga taitayinta.
Kwaɗayinta ya fita. Haka suke ta gurnani, kowacce da abin da take faɗa cewa wayyo Allah, ah, kaza kaza. Suna cikin haka kuwa sai ga 'yan sa kai, wato 'yan Hisba kenan. Dama an jima ana ba su rahoton gidan nan akan cewa gidan nan fa iskanci ake a gidan nan sosai. Sannan kuma ba hotel ba ne, gidan mata ne aka gina kuma a cikin unguwa ana yi. 'Yan Hisba suka shigo, sun kai mutum wajen 15. Suna shigowa suka yi ram da gaba ɗayansu: Hajiya Zuli, Laure, Zulai, Ibrahim, Hajiya Momi, Hanne, Shafa, Rabiu da kuma Abdul, shine cikon na bakwai ɗinsu ko in ce na taransu. Haka aka sa su a gaba, ba za mu da su ko ina ba sai ofishin Hisba. Ana zuwa ko aka je aka kira babban shugaban malamin Hisba, aka mishi bayani sosai, aka musu hoto akan cewa za a watsa su a duniya saboda a kalla irin halin da suke aikatawa a cikin wannan gidan da suka gina ɗin. Don ba gidan haya ba ne, gina gidan suka yi. Kuma ƙashin bayan gina gidan nan su ne Hajiya Zulai da kuma Hajiya Momi. Suka kalla zahiri da watsa su a duniya saboda abin da suke aikatawa. Suka ce a tsaya, suna da magana. Me maganan ku? Alƙawari suka ma ofishin Hisba akan cewa in Allah ya yarda wannan aikin banzan, in Allah ya yarda sun daina shi daga yanzu, ba za su sake ba. Sun yi alƙawari, a musu afuwa, a musu rai, kada a yi posting nasu a duniya, mutuncinsu zai zube don Allah. Haka suka yi magiya da kuma alƙawarin cewa ba za su sake ba, babu laifi. An yarda, an ba su dama akan cewa su gyara kuskurensu ba don an rasa inda za a yi da su ba. An ba su dama, haka aka sake su a bisa sharaɗin cewa ba su dawo wannan mummunan harƙallar nasu ba. Sun yi godiya sosai sannan sun yi kuka. An ba su darasi kuma sun ɗauka. Wannan kenan. Bayan wata 4 zuwa 5 da kama su, kowacce ta dawo mutumiyar kirki. Hajiya Zulai ta samu miji ta yi aure, sannan Hajiya Momi ma ta samu miji ta yi aure. Sai kuma Laure, su ma yanzu haka maganar aurensu ake nan da sati 2, ita da Hanne, saboda sun samu miji guda ɗaya wanda ya ce zai aure su. Wannan mijin wane ne kuwa haka illa Ibrahim? Ibrahim ne ya ce dukansu zai aure su saboda daman su ya shina, sannan kuma yanzu ya ce yana so ya aure su. Wannan kenan. Abun nasu fa kamar haɗin baki. Hanne da Shafa su ma sun samu miji guda ɗaya, shi ma ya ce zai aure su. Wane ne haka? Shi ne Abdul. Abdul ya ce ya rantse da Allah zai aure su sosai matuƙa gaya. Ya yarda cewa zai aure su. Kuma su ma sun amince akan cewa ba komai ya aure su ɗin. Haka aka shirya shagalin biki nan da sati 2 su ma. A take aka haɗa aurensu gaba ɗaya, kowacce aka kai ta gidan mijinta. Rayuwa dai haka take tafiya sosai cikin daɗi da kuma walwala. Ban gaya muku wane ne Rabi'u ya aura ba. Rabi'u wanda ya aura ita ce Hajiya Momi, ita ya aura. Dama a cikin ita da Hajiya Zuli akwai different shekaru sosai tsakaninsu. Hajiya Zulai ta kai shekara 50 da wani abu a duniya. Shi ne shugaban Hisba ya aure ta, shi ne mijinta. Ita kuma Hajiya Momi ta ƙure kenan shekara 35 a duniya. Ita ce Rabi'u ya aura. Abubuwa gaskiya ya zo musu a yadda suke da buƙata. Rayuwa ta musu daɗi, sannan kuma sun samu tuba, sannan kuma sun samu kyakkyawan ƙarshe a ƙarshe saboda sun auri junansu cikin rufin asiri. Babu wanda ya ji kansu, sannan ba wani binciken da aka yi saboda kowa ya san halin kowa. Amma Allah ya sa sun tuba. Rayuwa haka suke yi cikin jin daɗi da kulawa. Bayan shekara 5, kowacce Laure, Hanne, kowacce ta haifi yaro ɗaɗɗaya. Ita ma Zulai ta haifi yaro ɗaya. Ita kuma Shafa a wajen haifuwa ta mutu. Allah sarki. Haka Rabi'u ya yi kukan rashin Shafa sosai. Haka ya haƙura ya rungumi Hanne ita kaɗai a matsayin matarsa. Rayuwa dai cikin jin daɗi da kuma soyayyar junansu. Haka suke ayyanawa a zuciyarsu sosai. Ni ma kaina ɗan Bello na kalla soyayyar sunan iya soyayya har na ji sha'awar ni ma na yi aure. Allah sarki. Tamat billahi, duka duka a nan na kawo ƙarshen littafi na mai suna Matan Alhazai. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Sannan darasi da muka bayar a ciki da kuma faɗakarwa, Allah ya bamu ladan shi. Na gode sosai, na gode, na gode. Mu haɗu a littafi namu sabo wanda nke karanta shi a yanzu haka, yana cikin channel ɗina mai suna Taskar Arewa Novel, wato sunan littafin ɗin Kwartan Zamani. Oh sorry, Kwaratan Zamani, Kwaratan Zamani. Sunan tashan ɗin Taskar Arewa Novel, Taskar Arewa Novel. Sannan kuma sunan littafin ɗin Kwaratan Zamani, Kwaratan Zamani da kuma Harijin Abbana, Harijin Abbana. Suna nan akan YouTube channel yanzu haka suna existing, sai kalla ake sosai. Kada ku bari kuma fa a baku labari, ku gaggauta sosai ku je ku kalla littafin nan. Ya haɗu sosai matuƙa gaya. Na gode sosai. Na gode.